Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin a sake ɗaukan jami'an 'yan sanda domin ƙara ƙarfafa tsaro na ƙasar da ke buƙata. Aƙalla 'yan sanda 30,000 ne za a ɗauka a ƙasar. Yaya kuka ji da wannan labari da la'akari da halin da Najeriya take ciki, ko hakan zai kawo wani kyakkyawan sauyi? Wannan sanarwa da shugaban ƙasa yi na akan a ɗauki aƙalla 'yan sanda 30,000 domin ƙarfafa tsaro yana iya zama wani babban mataki da ƙasar za ta yi na wajen yunƙurawa domin daƙile matsalar tsaro a nata ɓangaren. Amma yana zuwa ne a daidai wani lokacin da al'ummar ƙasar ke tsaka mai wuya da kuma gaza fahimtar yunƙurin gwamnati. Shin za ta iya magance wannan matsalar daga tushe ne ko kuma sai dai ta ƙara ɗaukan jami'an tsaro yayin da ƙasar ke fama da wani mawuyacin hali? Duk da cewa ya ba da wannan umarni, amma shin ƙasar yanzu jami'ai take buƙata ko kuma inganta kayan aiki ko kuma asalin gano matsala a magance ta daga tushe? Ɗaukar dubban 'yan sanda dai zai iya magance duk wasu ɓangare rikice-rikice idan har aka inganta aiki, ɓangaren horo, albashi da tsarin kulawa. Shin sabbin jami'ai za su zauna a ofis ko kuma za su shiga fagen daga? Ɗaya wato daga cikin matsalolin da ake fama da su ita ce yawanci jami'an 'yan sanda ba sa aiki a fagen da ake buƙata sosai kamar yadda wasu manazarta suke faɗa. Wasu wurare an yi ƙorafe-ƙorafe cewa cikin kashi 100 na 'yan sanda kusan kashi 40 na hidima wa mutane VIP ne, wanda suka haɗa da masu kuɗi da 'yan kasuwa da wasu ɓangare na 'yan siyasa. Duk da cewa shugaban ƙasan ya yi kira da a janye su, to amma har yanzu ba a dai ji daga wajen 'yan sandan na ƙoƙarin janyewa kai tsaye ba. Idan gwamnati ta nemi sakamako mai ɗorewa, dole ne ta yi duba akan rauni ta ɓangaren shari'a, rashin hukunci ga masu aikata laifi, talauci da rashin aikin yi, bambanci ɓangaren siyasa da rashin amincewar jama'a ga gwamnati da kuma cin hanci da rashawa cikin jami'an tsaro. Ba a shawo kan matsalar tsaro ta hanyar ƙara yawan bindigogi ko jami'ai kawai. Ana shawo kanta ne ta ingantaccen tsari da kuma gaskiya da adalci. A yau 'yan Najeriya da dama sun gaji da alƙawura, alƙawuran wutar lantarki, alƙawuran tattalin arziki, alƙawuran yaƙi da cin hanci da kuma alƙawuran tsaro da ba a cika musu ba. Saboda haka jama'a ba su son jin magana, sakamako kawai suke da buƙatan gani. Shirin wannan ɗaukan 'yan sanda 30,000 babban mataki ne, amma yana da buƙatan tsari na gaskiya da gaskiya da kuma gyare-gyare masu ƙarfi domin kada ya zama ƙarin adadi a takarda ba tare da tasiri ga rayuwar talakawa ba. Idan har gwamnatin Najeriya tana son wannan mataki ya yi tasiri, dole ne ta tabbatar da sabon tsari na ba da horo, ƙarin kayan aiki, ingantaccen albashi domin duba rayuwar waɗannan jami'ai da suke ba da rayuwarsu akan al'ummarsu da kuma mutanensu. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin wannan al'amari da shugaban ƙasar Najeriya ya yi yunƙuri na a ɗauki waɗannan jami'an tsaro? Shin Najeriya tana buƙatar adadin yawan jami'an tsaro masu yawa ne ko kuma inganta aiki da samar da albashi mai kyau da kuma kayan aiki? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.